Bismillahirrahmanirrahim. Raunin mace ba ya hana ɗaukar fansa. Babi na 12. Sun yi ta gwada kiran, maganar dai ɗaya ce, wayar a kashe. Hankalinsu ya fara tashi ganin har magariba ba labarinta. Tuni Mami ta fara kuka, su Abbas ke ta lallashinta. Ana haka sai ga Dadi ya shigo ya gan su jingim da su ya ce, "Lafiya me ke faruwa?" Baba ta ce, "Ina fa lafiya, tun safe har yanzu Hayat ba ta dawo ba, kuma duka wayoyinta a kashe." Da mamaki Dadi ya ce, "Gashi to Allah ya sa lafiya, bari ni na gwada kiranta na gani." Yana ɗauko wayar ya ga text daga wurinta ya ce, "Ashe ma ta min text ina cikin jama'a, ya hana na ji ƙarar zuwansa, bari mu ga me ta ce." Buɗe text ɗin ya yi ya karanta a fili duk suka ji. Ya ce, "To kun gani ba, tana nan lafiya, aikinta ne ya sa haka, don haka kowa ya kwantar da hankalinsa. Ta yiwu sai gobe ɗin sai mu haɗu a can." Momi ta ce, "Wai yanzu hankalina ya kwanta, Allah ya kai mu gobe ɗin." Bili da tun ɗazun ba ta yi magana ba ta ce, "Amma ba zai yiwu ko su Abbas ku halarci zaman ba saboda ya ɗauka kun riga kun mutu. To kawai a je a hakan, kada ku bayyana yanzu sai buƙatar hakan ta taso saboda tsaro." Dadi ya ce, "Kina da gaskiya." A hankali take buɗe idanuwanta, duhu ne ba ta ganin komai. Yunƙurawa ta yi da niyyar ta motsa amma ta kasa, saboda ɗaure take sosai. Ga bakinta a rufe da salatif, hannayenta ɗaure ta bayanta. Ƙoƙarin tuna ya aka yi ta zo nan take amma ta kasa. Bacci take ji ga kasala, jikinta so weak, ga sauro sai cizon ta suke haɗi da cinnaku. Don ƙasan ɗakin ba komai face turɗin ƙasa. Numfashi ma a wahale take yi, kafin wani baccin ya sake ɗauke ta, don powder ɗin ta ma jininta ƙarfi. Cike take maƙil ba masaka tsinke. Mutane gari kai har ma da 'yan jarida. A can gefe na hango Alhaji Garba, sai murmushin mugunta yake. Kowa ya hallara amma ban da iyayen Hayat da ita kanta Hayat ɗin zuwa Anwar. Hankalin Bili ya tashi sosai, ganin kowane lokaci alƙali zai iya shigowa amma ba Hayat, ba labarinta. Ta yi ta trying lambarta amma switch off. Haka ma ɓangaren Dadi. Ga layin Anwar ma ya ƙi shiga. Ba ta gama tunanin mafita ba sai ga alƙali ya shigo. Bayan gabatar da rubuce-rubuce alƙali ya ce, "Barista Hayat za ta iya fitowa domin ba da shaidar da ta ce za ta kawo." Miƙewa Bili ta yi ta ce, "A gafarce mu ya mai girma mai shari'a. Tun ɗazun muke dakon zuwanta amma shiru har yanzu ba ta ƙaraso ba. A ɗan ƙara mana ko da awa ɗaya ne." Miƙewa ya yi ya fara magana irin na ƙwararrun lawyers ya ce, "Sunana Kamal Rabi'u, ni ne sabon lauya mai kariya ga wanda ake zargi. Ina da ja ya mai shari'a. Ina son barista ta sani kotu ba wurin wasa ba ne da za su riƙa yin yacce suka ga dama. A kan me za mu zauna zaman jiranta?" Alƙali ya ce, "Ƙorafi bai karɓu ba, amma minti 5 idan ba ta zo ba shi kenan. Na gode my lord." Bili ta ce. Sam Kamal bai ji daɗin hakan ba, amma Garba ya mai nuni kada ya damu. Ci gaba da kiran ta suke yi amma still dai a kashe. Bayan minti 5, alƙali ya ce, "Lokacin ya cika, ga shi ba ta zo ba, ya kenan?" Farat Barista Kamal ya karɓe zancen da cewa dama ba za ta zo ba, saboda ba ta da wata hujja da za ta bayar, kawai tana yi ne don wata manufa tata da kuma son ganin ta ci zarafin wannan bawan Allahn, ya nuna Garba. Don haka nake roƙon kotu da ta yi watsi da wannan shari'a, kuma ta bi ma Alhaji Garba haƙƙinsa na ɓata masa suna da ta yi. Na gode my lord. Ya koma ya zauna. Rubuce-rubuce ya yi sannan ya ce, "Ko kina da abin faɗa Barista Bili?" Miƙewa ta yi ta ce, "Ina so wannan kotu mai adalci da ta ɗaga wannan shari'a ta ƙara mana ko da kwana 4 ne. Insha Allah za mu kawo ƙwararan hujjoji." "Objection my lord. Ba fa don zaman yin shari'a ɗaya muke nan ba. Muna da tarin shari'o'i gabanmu, ba zai yiwu a ce kullum cikin ɗaga shari'a za a yi ba, kawai don saboda su." Ita ma Bili miƙewa ta yi ta ce, "Amma ya kamata kotu ta ma Hayat adalci. Wannan karon ma matsala aka samu kuma insha Allah daga wannan kwana huɗun shari'ar za ta ƙare." Mutanen da ke cikin kotun suka ɗau hayaniya a kan a ƙara ma Hayat lokaci. Buga gudumar alƙali ya yi ya ce, "Order." Sai da ya sake yin wani rubutun sannan ya ɗauko ya ce, "An ɗaga wannan shari'a zuwa bayan kwana 4, a dawo. Amma idan kwana huɗu ɗin suka yi Hayat ba ta zo ba, to sekon ɗaya ba za a ƙara ba, za a yi watsi da ƙarar. Kotu ta tashi." Miƙewa kowa ya yi don girmamawa. Zaune Bili take kan kujerar ofis ɗinta, yanzu ma trying lambar Hayat take amma ta kasa samu.
Anwar ne ya shigo ofis ɗinta da sallama ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri ban zo kan lokaci ba, fatan ba a yi watsi da ƙarar ba." Bili ta ce, "Ba a yi ba amma dai za a yi." Anwar ya ce, "Kamar ya?" "Saboda ba mu da wasu hujjoji, yanzu ma da ƙyar na samu aka ƙara mana kwana 4. Wai ma me ya hana ka zuwa kan lokaci bayan da kai kuka zanta da Hajiya Marwa? Kuma ita kanta na rasa dalilin da ya sa ba ta zo ba, haka ma Hayat wayarta a kashe." Cikin mamaki Anwar ya ce, "Kina nufin har da Hayat ba ta zo ba?" "Sosai, to tana ina? Shi ne amsar da muka kasa samu." Anwar ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba wani abu ya same ta ba. Amma ina tsoron Alhaji Garba ya gano gaskiya game da Marwa. Idan ko ya gano Marwa, ni ma dab yake da gano ni. Abin da ya hana ni zuwa kan lokaci shi ne, ya aike ni na kai mai saƙo daga nan mota ta samu matsala. Tsoro na in ba shi ya sace Hayat ba." Ya ƙarasa maganar cikin fargaba. Bili ta ce, "Ba na tunanin haka don ban ga alamar hakan ba a tare da shi. Amma na gano tabbas ya gano ka kai ma, shi ya sa ya maka wannan aiken. Ba mamaki ba shi ne silar lalacewar motar taka, don kar ka zo da wuri. Amma insha Allah bai san akwai shaida wurinka ba, da tuni ya ɗau mataki a kanka." Anwar ya ce, "Haka ne, shi ya sa na je aiken nasa ai. Amma yanzu mu je neman Hayat kawai." Duka sun yi jigum, 'yan biki ma haka, Mami kam sai kuka take yi, kamar ta rasa Hayat. Anwar ne ya ƙaraso shi da Bili. Anwar ya ce, "An sanar da folis kuwa?" Dadi ya ce, "I, na yi magana da DSP kuma har ga midiya an watsa." Anwar ya ce, "Da wane lokaci ta fita? Kuma a ina ta nufa kafin ta je? A nan gida kun ji ko kun ga ta yi waya da wani?" Baba ta ce, "A'a, ba ko ɗaya." Ajiyar zuciya Anwar ya sauke ya ce, "Ba damuwa, insha Allah za mu samo ta. Mami ki yi haƙuri ki daina kuka. Duk inda take insha Allah za ta bayyana." Fita suka yi shi da sauran 'ya'yan Dadi suka bazama neman ta. Gari duk ya ɗauka Hayat ta ɓata. Motar su Anwar da folis suka samu amma ba ta ciki. Kuma ga kuɗaɗenta nan a ciki waɗanda za ta karɓo ɗinkin. Anwar ya ce wannan ya nuna cewa sam ba ɓarayi ba ne, turo su aka yi su ɗauke ta, lura da ba abin da suka ɗauka nata. DSP ya ce ko dai kidnappers fa, tunda su ne matsalar da muke fama da ita yanzu. Anwar ya ce ba zan yi musu ba, amma ba na tunanin kidnapping gaskiya tun da ga kuɗi amma ba su taɓa su ba. Ko dai Alhaji Garba ne yake da sa hannu a ciki? DSP ya ce ba na tunanin haka gaskiya, musamman idan ka duba an turo text kuma da kanta ta yi shi. Anwar ya ce ba mu da tabbacin akan ita ce ta yi text, gaskiya better mu ci gaba da bincike. Har zai wuce ya ji ya taka abu, yana dubawa ya ga kyamara ɗin da ya ba ta, ɗaukawa ya yi ya wuce. Sai da ya keɓe ya fara dubawa. Tabbas ga ta nan ta fito waje amma ya kasa ganin komai daga hakan sai duhu. Hakan ya tabbatar mai daga nan kyamara ɗin ta faɗi ƙasa. Fitowa Alhaji Garba ya yi magana da 'yan jarida ya ce, "Ina matuƙar jin takaici kuma ina alhinin abin da ke faruwa da wannan yarinyar. Ina fatan Allah ya bayyana ta da sauri. Idan ko kidnappers ne, don Allah ina roƙo da ku fito ku yi magana, ko nawa kuke so a ba ku zan bayar ku sake ta." Ɗan jarida ya ce, "Amma wasu na zargin ka da cewa akwai sa hannunka a ciki, lura da ta hana ka samun kujerar mulki." Murmushin manya ya mai cike da fassarori kala-kala ya ce, "Wannan maganar duk shirme ne, bayan ni ba za ta rasa maƙiya ba. Ni ban sace ta ba kuma ban san da labarin ba sai da na gani a midiya. Na yi matuƙar baƙin ciki a kan hakan, saboda ita mutum ce mara tsoro sannan ga gaskiya. Ina fatan Allah ya kuɓutar da ita duk ma inda take, kuma za a ci gaba da bincike insha Allah. Wassalamu alaikum, na gode. Ɗan jarida ya ce wa alaikassalam. Amin ya Allah. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Hasken da ya ma idanuwanta yawa ya sa ta fara ƙoƙarin buɗe su, amma ina, ta kasa, saboda hasken ya ma idonta yawa. Kujera aka aje mai ya zauna dab da ita ya ce, "Ki buɗe idanuwanki ki gan ni mana, magana na zo yi da ke." Da ƙyar ta buɗe idanuwanta, kan Alhaji Garba ta sauke su. Cikin muryar galabaita ta ce, "Dama kai ne ka sa a sato ni?" Dariya ya yi ya ce, "Ƙwarai kuwa ni ne. Bari na ba ki wani albishir, da farko na gano saƙar ku ke da Hajiya Marwa, kuma ita ma tana can tana karɓar nata hukuncin. Sannan na san Anwar yarona shi ne wanda za ki aura, yanzu idona na kan shi, da zarar na ga ya soma munafunta ta to ba zan saurara masa ba, sai na kashe shi. Albishir na gaba, na je kotu ƙiris ya rage a watsar da kes ɗin amma ƙawarki ta dage a ba ku kwana 4, yanzu saura kwana 3 mu koma, amma fa ki sani, Ko yanzu ba da ke za mu koma ba, kuma wannan komawar ni ke da nasara. Zan miki abu ɗaya, ki ba ni wannan flash ɗin in har kina son numfashinki ya ci gaba da bugawa. Murmushin wahala ta yi kafin ta ce, ban damu da Kamal Anwar komai ba, amma na damu a kan Marwa, kada ka sake wani abu ya same ta. Flash ba zan bayar ba kuma insha Allah sai na kai ka kotu, sai an yanke ma hukunci, kuma na tabbata yanzu haka ana bincike a kanka kuma za a gano inda ka ɓoye mu. Alhaji Garba ya ce, ka ji sakarya, na gaya miki ban bar wata kafa ba, kin ga wannan? Bidiyon zantawarsu da 'yan jarida ya nuna mata ya ci gaba da cewa, duk abin da Alhaji Garba ya nemo to fa sai ya same sa. Ko ma mene ne. Ki daina gardama ki ba ni flash ɗin ko na kashe ki a nan. Ko da na ba ka na san sai ka kashe ni ba za ka bar ni ba. To gwanda na san ma ban ba ka ba dole asirinka ya tonu sai ka wulaƙanta. Zazzafan marin da ta ji ne ya sa ta haɗiye maganarta ba tare da ta ƙarasa ba. Mari huɗu ya mata kowanne gefe kuma marin zazzafa. Sai da jinta ya ɗauke na ɗan wani lokaci kafin ta dawo hayyacinta bakinta haɗi da hancinta sai zub da jini suke. Cikin zafi Alhaji Garba ya fara magana ya ce, duk wannan azabar bai mata ba, ku ɗan hora ta na kwana 2 kafin na dawo amma kada ku bari ta mutu. Fuhu ya fice cike da ɓacin rai. Duguje ya tsuguna gabanta ya ce, ki hutar da rayuwarki mu ma ki hutar da mu ki ba da wannan flash ɗin kawai. Kin ji 'yar cika? Ya ƙarasa maganar yana shafar fuskarta. Tofa masa yawu ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, kada ka sake taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka, kuma ba zan ba da flash ɗin ba, ku yi duk abin da za ku yi. Ran Duguje ya ɓaci sosai shi ma wanke ta da mari ya yi, sai ya koma kan kujera ya zauna ya ce, yanzu ko za ki ga abin da zan yi. Garwashi maza ka je ka ɗebo kayan aiki. Garwashi da tuni yana gun tsaye da to kawai ya amsa ya wuce. Bai san dalili ba kawai ya ji tausayinta na tsartuwa a ransa. Garwashi na ba shi box ɗin ya fice waje, buɗe shi ya yi, wasu ƙarafa ne ciki da yawa kamar na mai kanikanci. Wani abu ya ɗauko kamar reza sai walƙiya yake. Aza shi kan igiyar da ya ɗaure hannayenta ya yi take igiyar ta tsinke sabida kaifin abin. Aza shi kan hannunta ya yi take ya mata wani mugun yanka. Ƙiris ya rage yankan ya shiga ƙashinta sai ya ɗauke. Wani irin wahalallen ihu ta saki kafin ta gama jin raɗaɗinsa, ya ɗauko wani ƙarfen ya yi ja sosai saboda ya jima cikin wuta. Kan ɗayan hannunta ƙarfen ya aza take naman wurin ya ɗare, jini ya fara tsartuwa. Wannan karon ihun da ta yi da akwai gida kusa da su to tabbas da an ji ta. Lu ta yi baya ta faɗi kwance. Dariya kawai Duguje ya yi. Jin ihun ya sa Garwashi shigowa ɗakin da gudu. Ganin ta kwance ba ta ko motsi ga jini ya sa shi tsorata ya ce, kashe ta ka yi? Miƙewa ya yi tare da jan sa suka fice waje, ya rufe ɗakin sannan ya ce, to masu saurare, bari mu dakata.